Ɗan abin da zan ce akan wannan shine wannan magana ce ta kuskure. Gwagwarmaya ana yin ta ne matsawar rayuwa. Duk wanda yake da niyyar ya yi gwagwarmaya zuwa wani lokaci sannan ya nuna gajiyawa, baya cin nasara. Wannan sunnar Allah ce da ya kafa ta a kan rayuwa. Gwargwadon daɗewarka da jimirinka da juriyarka, gwargwadon nasararka. Ga misalai nan a cikin addini, ga kuma misalai a cikin tarihi, ga misalai a cikin rayuwarmu ta yanzu. A cikin addini, gwagwarmaya da mutum zai yi domin ya kawo gyara ta addini baya nuna ya ƙosa ko ya gaji. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya ce, anzir qaumak, je kai wa'azi wa mutanenka, min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Ka musu wa'azi su yi biyayya ga Allah kafin a musu azaba. Yaushe ne za a yi musu azabar? Ya fara wa'azi yau ba su yadda ba, ya yi gobe ba su yadda ba, ya shekara ba su yadda ba, ya ƙara shekaru ba su yadda ba. Bai daina wa'azi ba. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Ya yi shekara 50,000 yana ta jiran min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Amma bai nuna wa Allah ya ce matal azabul alim, yaushe ne azabar? Ni na yi ta wa'azi ba su karɓa ba, to kai kama su mana. Bai haka ba. Aikinka na gwagwarmaya da neman gyara za ka ci gaba da yi, amma gyara kuma da tabbatarwa yana hannun Allah ne. Shi yasa da na ce ba a samun nasara sai da gwagwarmaya, amma ba gwagwarmayar ce take kawo nasara ba, ita wasila ce da sababi Allah ne yake kawowa, amma sai ka tashi ya taimake ka. Akwai lokacin da nasara da Allah ya sa ya allaka ta da kaddara, gwagwarmaya sau 100 za ka yi. Idan ka yi 99 ka rushe, to wani in ya zo fa sai ya sake ɗaukowa daga farko. Don haka kai wa mutane asara. Sora ɗaya ne kai baka sani ba, kana tsallakawa za a je, kai kuma sai ka ce ka gaji. Don haka ba a gajiya har rayuwa ta ƙare. Annabi Nuhu da ya yi shekara 950 yana cikinsu yana wa'azi, da yi shekara 940 saura shekara 10, ai yayi ƙoƙari. Da ya bari da Allah ya ce ka watsar mun da kana, kuma da Allah ya kama shi. Saboda fa inna ma alaikal balagu wa alainal hisab. Wannan misali na gwagwarmayar addini kenan. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam yayi addu'a akan mun gaji da abin da Fir'auna yake yi, kuma Fir'auna yayi ɗagawar da yanzu yana takara da kai ne. Allah ya ce an karɓi addu'ar ku, fastaqima, ku yi istiqama, ku ci gaba da yin abin da kuke yi. Bai ce musu ku daina ba. Allah ya ce zai halaka su. Amma bayan wannan, Ibnu Kathir ya ce sai da suka yi shekara 40 ana jiran kafin a aiwatar da abin, bayan Allah ya ce ya karɓa. To kuma yanzu addu'ar da kuke Allah ya karɓa, amma ba ku san yaushe Allah zai yi ba, sai ku ci gaba da gwagwarmaya, ba a dainawa. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'law. Kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki, ku ne maɗaukaka. Wannan gwagwarmaya ta addini kenan. Ha kuma gwagwarmaya ta rayuwa. Najeriya ta samu 'yancin kai ne fa a 1960. Ka san shekara nawa aka yi ana gwagwarmaya kafin muka zama wai muna da independence? Tun a cikin 19th century Turawa mulkin mallaka suka shigo, suka fara da Lagos, suka je kudancin Najeriya, suka shigo a farkon 1900 suka fara zuwa arewa. 1902 zuwa 03 suna Kano. Yanzu shekara 120 da wani abu kenan. Lokacin da suka shigo, tun wancan lokacin ake bautar da mutane, ake hana su addini, aka rusa musu daula ta Usmaniya. Amma ba a daina yin gwagwarmaya ba, saboda a kori Turawa su koma ƙasarsu su bar mana ƙasarmu. Ba a samu dama ba sai 1960. Shekara nawa kenan aka yi ana gwagwarmaya? Shekara 60 aka yi ana gwagwarmaya. Ku shekara nawa kuka kuna yi? Waɗansu sun mutu a hanya, Wasu da kuke ta ganin hotonsu a kuɗi ɗinnan, su Herbert Macaulay a jikin naira 1, su Alvan Ikoku, su wane ne, dukkan waɗannan fa sun yi ta yin gwagwarmaya ne kuma sun mutu ba a samu 'yancin kai ɗin ba. Amma waɗansu suka zo suka ƙarasa. Ba gashi yanzu muna cin moriyarsa ba? Inda sun zo sun yi rauni a 1959 suka ce an fasa, da me da har yanzu ana ciki. Ba a daina gwagwarmaya. Bayan mu mun samu 'yancin kai, waɗansu daga cikin ƙasashen, kamar ƙasashen da ake apartheid, kamar ƙasar South Africa, su sun ci gaba da zama a cikin wannan mulkin mallakan, saboda su ba samu an yi gwagwarmaya irin na 1960 ba. Da su da Namibia sun ci gaba da zama a ƙarƙashin mulkin mallaka na Turawa, suna cikin ƙasarsu. Waɗanda suka tsaya suka yi ta yin gwagwarmaya akan a yaƙi da wannan abun, su Nelson Mandela, Turawa suka garkame shi a kurkuku har suka samu 'yancin yana kurkuku ba. Amma shi dai tun yana ɗalibi yake ta gwagwarmaya, yake ta gwagwarmaya, bai samu ya huta ba har sai da Allah ya sa aka samu ɗaukakan, aka samu wane ne, kuma har sai da ya zo ya zama shugaban ƙasa. Ashe idan mutum bai tsaya ya yi abun da gaske ba, ya ce zai rauni, ba inda zai je. An yi masa barazana da rayuwarsa, an yi torturing ɗinsa, an yi, amma ya ci gaba da gwagwarmayarsa. Tarihi haka yake nunawa cewa sai ka tsaya ka yi ta yi, ka yi ta yi, nasara kuma tana hannun Allah ne. Amma tsakani da Allah muna samun ƙarin wayewa, muna samun ci gaba. Bai kamata ku mai da mu baya ba. Ka ce wai ka yi zaɓe, ka yi zaɓe, ka yi zaɓe, da kai zaɓen ka yi kuskure ne. Kuskure biyu ne muka yi. Kuskure na farko shine mu gurɓatattu ne. Idan ka ɗauki katin zaɓe, galibinmu kuna mai da katin zaɓen ku na sayarwa ne. Abin da bai halatta a baka ba sai da ka shekara 18 kafin ka cancanta a baka, kuma kai aka je aka baka kyauta, kuma ka je ka sha wahala ka bi layi kafin ka zo ka samu. Wasu daga cikin ku fa naira 4,000 suke sayarwa saboda a shekara 4 ana zaluntansu. Wani ma wallahi ba za a bashi ya kai 4,000 ba, sai ya zo ya yi layin zaɓen, a zo za a raba 1,000 sai ya canza layi. Yanzu wannan mutum wayayye ne? A cikinmu akwai irinsu ko babu? To idan kai ba irinsa ba ne, wani aiki kai don shi ka wayar da kansa ya dawo irinka? To haka ɗayan biyu ne, ko corrupt daga cikinmu, corrupt minded, ko kuma waɗanda suke tare da corrupt minded kuma su ba su gyara musu corrupt mindedness ba. Saboda haka muna da aiki. Akwai karatun da ba ni yanzu da nake wa'azi a nan ni zan yi a gyara ba. Kai abokinka wanda yake sauraron ka, yake gani tafiyar ku iri ɗaya, kai ne zaka gyara masa. Shi baya sauraro na, don haka shi bai ɗauke ni cikin wanda zan gaya masa magana ya ji ba. Amma kai kana ji, wani saƙon ka ɗauka domin ka gyara? Inda kowane aboki yana gyarawa abokinsa, billahi lazi matasa ku za ku gyara makoman Najeriya. Amma kun bar mana Najeriya ta lalace. Zamanin jamhuriya ta farko, duk waɗanda suka yi shugabanci fa ba wanda ya kai shekara 40. Da Sir Ahmadu Bello, da Sir Abubakar Tafawa Balewa, da ministocinsu, dukkansu galibinsu 'yan shekara 30 da wani abu ne, 'yan shekara 20 da wani abu. Matasa ne suka jagoranta. Da aka zo jamhuriya ta biyu, kusan the same thing, waɗanda suke can ne sauran burbushinsu sun kai 40 and above, amma da yawa ba su kai 50 ba. Amma sauran waɗanda suka rage a can har yanzu su ne. Yanzu kuma sai zama ku kuma kuna nuna ku ba za ku iya ba matasa. Don haka ina za a je da ku? Yanzu ku zo ku yi zaɓe, ko ku zaɓi wani daga cikin ku wanda kuka ga yana da tunani mai kyau, zai iya kawo muku gyara, kuma ya san irin zamanin ku da ciwon ku na matasa. Kun kasa kawowa, sai waɗancan wanda suka ɗebi kuɗaɗen ku su zo suna san muku kaɗan a ciki su ɓoye sauran. Wa a'ada qalilan wa akada. Ku je ku jera layi, ku sha rana, daga baya ku basu, kuma daga baya ku zo kuna cewa wai an yi muku zalunci. Ai kaɗan ma kenan kuka gani. Haka ba ku yi niyan a gyara ba ne. Yanzu yadda kuke matasa, Najeriya fa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake gani cewa matasa su ne jarinta. Kuna da kashi sama da 60 fa a cikin population ɗin Najeriya, sama da kashi 60 ku ne matasa. Don haka duk lokacin da aka yi zaɓe, duk mutumin da ya ci zaɓe, to ku ne kuka sa ya ci, saboda duk wanda yake da 60 ai shine mai majority. Don haka ku kuka zaɓe shi. Me yasa ba ku zaɓen ɗaya daga cikin ku? Ba ku yarda da kanku ba sai wani zai yarda da ku? Ku ba ku gyara wa kanku ba sai wani ya gyara muku? Har yanzu in an zo zaɓe ana raba muku abu ku karɓa.
Har yanzu an zo zaɓe za ku daki junanku, ku ɗauki wane ne, ku sha ƙwaya, ku daddaki juna, ku sassoki juna saboda wai za a yi wa. Har yanzu an zo zaɓe ana zaɓen delegates. Delegates ɗin nan galibin su daga cikin ku matasa ne, kuma kuɗi kuke karɓa. Don haka ba ku so ku samu yanci ba. Kuma sai ka ce za ka daina zaɓe? In ka daina ma ka cuci kanka ne. Yanzu waɗannan dattijan da kuke gani galibi su fa ta riga ta ƙare musu, wanda ya shaida ya shaida, wanda bai shaida ba kuma yana jira a lahira ya shaida. Ku ne yanzu yan wallahu alam. Wallahi ku ne in kuka gyara Najeriya kun gyara don kanku. Ni ma yanzu na tashi daga samari, ni ma na koma cikin Allahu alam. Shekaru na 50 yanzu. Saura nawa ne ya rage mu? Haka in kun gyara, wallahi kun gyara don kanku ne. Ku ne yanzu kafin ka kai shekaru na ba mamaki kai akwai aiki. In kana ɗan shekara 20, shekara nawa za ka ƙara kafin ka zama shekaru na? Kuma yanzu kai ne kake ta duba gobe. Ni yanzu lahira nake tunawa. Najeriya in mun damu ta gyaru, muna so ta gyaru saboda ku ne da 'ya'yanku, ba saboda mu kanmu ba. Yanzu ba za ku tashi ku yi gwagwarmaya ku gyara Najeriya ba? Irinku irinku ne fa tun daga kan shekara 18 har zuwa shekara 38, wannan ɗan tsakanin wannan shekara 20 ɗin a cikin ku ne ake so a samu mutane masu tunani irin na yaya za a gyara yau ta dawo daidai da yanda ake tun ake a yau. Wannan Najeriyan ana mata tsammanin cewa daga nan fa zuwa 2050, shekara 25 da suka rage ko ƙasa da haka, ana tunanin cewa Najeriya za ta zama daga cikin largest economies na duniya, kuma waɗanda suka fi kowa population a duniya, kuma waɗanda suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki, musamman a new economic world order na yanzu nan da ake cikin economy na AI, da ake cikin economy na digital economy. Duk wannan ba ku kuka san shi ba. Yanzu ba za ku yi ƙoƙari yadda mulki zai dawo hannunku ku gyara Najeriya ta rinka tafiya akan digital ba? Har yanzu analog muke fa. Amma har ku fara tunanin wai kuna jin tsoron wai an yi zaɓe, an yi zaɓe. Ai ba a yi zaɓe ba tukunna. Ai in ba ku bari an yi zaɓe na a kasa, a tsare, a raka, a daka, wallahi billahi lazi in kuka ce ba wanda ya isa, ko jami'an tsaro da bindigogi ba su isa a canza muku ƙuri'an abin da kuka zaɓa ba, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba wanda ya isa ya canza muku. Ai duk ƙarfin ku ne, amma malalata, matsorata, ragwaye. Saboda ana ba yanzu fa har wani talla ake yi fa a social media, wai mutum ya fara sai a manna masa kuɗi, to amma kaza sai a sake manna masa, shikenan, saboda an riga an gane wannan shine yaren ku. Wani in ya ga wancan yana fata ina ma da ni ne. Billahi lazi in ba ku gyara ba za ku ci gaba da zama bayin waɗancan mutanen, ku ci gaba da zama mu je maha. Salamu alaikum.